الحمد لله، والخير كله لله، والحق ما جاء به كتاب الله، وما الهدي إلا من عند الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, inda muke gabatar wa ‘yan uwa da daɗaɗɗen baituka domin wayan gari cikin nishaɗin zuciya da kuma gamsar da tare da wa'azantar da ‘yan uwanmu cikin waɗansu baituka na malamai. A yau kamar kullum mun zo da wasu baituka ne wanda in ba mu manta ba wannan karatu yana zuwa mana ne daga ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'id Da'watil Muhammadiyya. To a yau muna tare da baituka waɗanda baituka ne da suka shafi rayuwar Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ta hanyar wato kasuwanci da mu'amaloli na yau da gobe. Hikimar da ta sa muka so mu karantar da ‘yan uwa waɗannan baituka don mu zakkarar da ‘yan uwanmu wajen kada mutum ya yi kasala wajen hanyar neman arziki da neman abin da zai rufa wa kanshi asiri da shi, domin annabin Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta ya gabatar da ayyuka da suka shafi haka a rayuwarsa. Idan har shi ma wanda Allah ya zaɓa, ya Allah ya tsarkake shi, ya zamo kuma Allah ne yake masa komai, yake ciyar da shi, yake shayar da shi, amma ya nema, to kuma mu ba mu da wani uzuri da zai hana mu mu zauna mu nema. Musamman wannan jan hankali ga 'yan uwa da za su iya fakewa da su ko su ce sufanci ko mutum ya fake da karatu ko wani abu ya ce ba zai nemi arziki ba. To ga abin da malam yake faɗa a cikin baitukan. Yake cewa kana rasulullahi fi shababihi la yad'u rizqa wa tarqa babihi. Kana qubailal ba'si rabba malin wa tajiran muyassaril a'mali. Yadribu fi haznil fala wa sahlihi bimali ammihi wa mali ahlihi wa qa'idal khayli fatan wa kahlan wa kana fil mahdi lidhaka ahlan. Ayyu rasulin aw nabiyyin qablahu lam yatlub rizqa wa yabgha sublah wa yabghi sublah. Musa al-kalimu istu'jira isti'jara wa kana Isa fi siba najjara. Min ahsanil amsali fima ahsibu الخبز لا يؤطى ولكن يؤخذ، والرزق لا يحرمه، والرزق لا يحرمه عبد سعى، والرزق لا يحرمه عبد سعى مضيق عليه أو موسعا لا تأل لا تأل لا سعيا ولا تكافلا لا تأل لا سعيا ولا تكلانا لا ينفع التوكل kaslana. Abinda malam yake faɗa a cikin wannan baituka yake cewa kana rasulullahi fi shababihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a lokacin da yake matashi, la yada'u rizqa wa tarqa babihi, baya ƙyale arziki da neman da hanyoyin neman arziki, duk inda ake bi hanyoyin neman arziki ya biya nema. Kana qubailal ba'asi rabba malin, ya kasance manzo Allah kafin a aiko shi, dab kafin aiko shi, yana wato yin, yana kula da dukiya, shine rabba malin. Wa tajiran, kuma ya kasance ɗan kasuwa ne, muyassiral a'mali, wanda Allah ya sare masa fannoni na ayyukan kasuwanci. Yadribu fi haznil fala wa sahlihi, yana yawo ciki da wajen ƙasa, shine ma'ana ciki da waje, yana fita gari ya je ya dawo cikin neman arziki, ya fita da 'yan kasuwa kamar yadda muka sani cikin tarihinsa. Bimali ammihi, yana yin kasuwancin nan da dukiyan babbansa, wa mali ahlihi, kuma yana yin kasuwancin nan da dukiyan iyalansa, wato Sayyida Khadija radiyallahu anha, kamar yadda yake sanannen abu ne a cikin tarihi. Kaga shi ma manzo Allah ya yi kasuwanci kenan. Yace kuma wa qa'idal khayli fatan wa kahlan, kuma manzo Allah jagora ne tun fatan, tun yana wato ainihin matashinsa, wa kahlan kuma har ma ya kai shekarun girma, yana jagora ne, yana jan dawakai, yana jan runduna, ma'ana duk yanda ta kama. Yace kuma wa kana fil mahdi lidhaka ahlan, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama dama tun yana zanin gado dama shi ahali ne na shugabanci, dama wannan da haka Allah ya halicce shi, shi shugaba ne. Malam bai tsaya maka ma akan annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗai ba, sai ya tafi Maka Cikin bayanan annabawa da suka gabata. Ya ce ayyu rasulin aw nabiyin qablahu, to ma wai akwai wani annabi ne wanda ya zo ko wani manzo kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama, lam yatlubir rizqa wa yabghi subla, wanda shi bai nemi arziki ba, bai kuma bi hanyoyin da ake bi a samu arziki ba? Duka annabawa sun yi wannan. Sai ya ɗauko maka misali, ya ce Musal kalimu stu'jira ijara. Annabi Musa alaihi salam ya yi kasuwanci, an yi kasuwanci da shi. Wa qalat ihdahuma ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul aminu qala inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Shi da baban sirikinsa kenan, baban matarsa, da yake cewa, take cewa baban ya neme shi kasuwanci, kuma ya masa kasuwanci, ya ce masa kiwo na wasu shekaru, ya zamo shine sadakin auren yarsa, kuma aka yi hakan, kuma aka yi auren. Kaga kenan ya yi kasuwanci. Ya ce wa kana Isa fi siba najjara. Annabi Isa alaihi salam yana matashinsa ya yi wato abin da ya shafi sana'a irin ta carpentry, kamar yadda muka sani, irin su Annabi Dauda da sauransu sun yi ƙira da duka dai da sauran annabawa. So baka da uzuri kenan kai yanzu ka ce kai ba za ka yi sana'a ba ko don malinta ko don wani dalili, babu, baka da shi. Sa'an nan malam bai tsaya maka ba, ya ce bayan ya buga maka misali da manzo Allah fiyayyen halittu, ya buga maka misali da wasu daga cikin annabawa ulul azmi minar rusuli, sai ya ce kuma min ahsanil amsali fi ma ahsibu. Ya ce daga cikin abu mafi kyan misali da ni nake gani wanda zan buga maka ka gane cewa ya kamata mutum ya tashi ya nemi na kansa shine me? Alkhubzu la yu'ta walakin yu'khazu. Yace shi walakin yuksabu. Alkhubzu, masa ko biredi, ko ma yana buga, ya kawo maka misali da wani ne, yana nufin duk wani nau'in abinci, duk abin da zaka nema ka ci. Yu'ta la yu'ta, ba da shi ake yi ba, walakin yuksabu, nema ake yi. In ma babanka ne yake ciyar da kai, zaka samu shi ma nema yake yi, ba zuwa yake yi a bashi kawai ba. Dan in dai zuwa yake a bashi yau, in aka bashi gobe ya je ba zai samu ba. Saboda haka ya ce min ahsanil amsali, daga cikin mafi kyan misalai, fi ma ahsibu, cikin abin da nake gani, alkhubzu la yu'ta walakin yuksabu. Abinci ba wai ba wa mutum ake yi ba, neman shi ake yin, an nema ne sai a ci. Yace kuma war rizqu, kaga dukkanin nau'i na arziki, la yuhramuhu abdun sa'a, ba a hana wa bawan da yayi ƙoƙari wajen neman wannan arziki din, in dai ka nema insha Allahu, mudayyakan alaihi aw muwassa'an, ko dai a baka kaɗan ko a baka mai yawa, in har ka nema insha Allahu gwargwadon rabonka za ka samu. In baka nema ba, rabonka ma ba za ka same shi ba. Sa'an nan ya ce daga ƙarshe yana baka wasiya, ya ce la ta'alu la sa'ayan wa la tuklanan, kada ka taɓa gajiyawa, kada ka yi rauni, la sa'ayan, ko dai wajen nema, wala tukulanan, ko kuma wajen komawa ga Allah. Kana nema ɗin kuma kana addu'a, kana tawakkali ga Allah Maɗaukakin sarki. Yace la yanfa'u tawakkulul kaslana. Tawakkali ka ce kawai kai ka dogara, yau kana zaune a gida ba za ka nema ba Allah zai baka, wannan baya amfanar ga wanda yake kaslani. In har manzo Allah zai nema, annabawan Allah za su nema, to ba za ka zauna a gida cikin kasala ka ce kuma Allah zai baka ba. Wannan shine saƙonmu na yau, da fatan Allah zai amfanar da mu da ƴan uwa gaba ɗaya da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.